Rai dangin goro, rai dangin goro, sabon shirinmu na rediyo.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To har yanzu dai muna nan a cikin littafin Tsantsar Butulci wanda Aisha ‘'Yan Baba ta wallafa. To idan ne masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Dr. Suleiman ya ziyarci gidansu Ikram, yana tsaye bai zauna ba ta furta sanda zuwa yaya, ya ce yawa ya gidan, ya ce gida lafiya, yau kuma gidan shiru ba ko ‘yan yaran da suke shigo mana. Ta ce wallahi ni ma yanzu nake zancen su cikin raina. Ya ce haka ne, ai sai ki taso, yau aikin ya kama mu kenan. To ta faɗi sa'ilin da ta miƙe ta ja hijabinta ta sanya ta bi bayan shi har cikin motar shi, suka yi ta ɗebo kayan abinci suna shigowa da su. Ba abin da babu, kama daga cimar safe har ta dare, kamar dai yadda ya saba duk wata idan an yi albashi yakan haɗa musu wadatattun kayan abinci managarta kuma isassu waɗanda za su riƙe su wata guda har ma su haura watan. To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Innata na daga tagar ɗaki tana kallon su, bayan sun gama shiga da su ne ta fito ta hauyi mishi godiya kamar yadda ta saba. Mace ce mai godiya a kodiyoshi akan dukkan alherin da zai kai mata komi kankanta shi. Salma na tsaye a kansu, bayan sun gaisa ta gama mishi godiya, ya kawo kuɗin da ya saba bata na cefane duk wata, sai suka ƙarasa daga cikin falon. Salma ta kawo mishi lemo, duban lemon ya dinga yi kafin ya koma ya kalle ta. Ba da ma ya tambaye ta ina ta samu, saboda yadda ran take ɓaci idan ya mata tambayoyi irin haka, ƙarar take nuna mishi ba ta so ya daina, kuma takan yi mishi ƙarya ne da cewa ta irin kuɗaɗen da yake ba ta take siya, duk da ya san ƙarya take masa. Amma bai da ikon ya hana, saboda ko kaɗan bai son ɓacin ranta, kuma idan yana tunanin samari ne suke bata, ai bai taɓa ganinta da wani saurayi tsaye ba, balle ya tuhume ta, kuma ita ba yawo take barkace ba, balle ya zarge ta, ko da yaushe tana gida, in ta fito to makaranta za ta. Kuma ya yaba ma ƙwarai da hankalinta da tarbiyyar da inna ta bata, kuma ya fuskanci tana da wayo, ba za ta aminta da duk abin da zai cutar mata da rayuwa ba. Ya sha gwada ta domin fidda zargi daga zuciyar shi, ya yarda da ita na ba za ta taɓa bayar da kanta wani ya cuce ta ba. Matsalar ta guda ɗaya, ya lura da ita tana son rayuwar hutu da jin daɗi. Dalili kenan da yasa ya sake zage dantse wajen ci gaba da ciyar da ita da daddaɗar cima daidai da samun shi, sai dai abin da yake ɗan fuskanta daga gare ta ta fi gaban haka, za ta so zarta hakan. Ko ga gidan da suke zaune ma wasu lokutan yakan gano kawai tana zaune ne a bisa ba yadda za ta yi, tabbas tana da zaɓin rayuwar hutu. To bai bari ta fahimci inda ya dosa ba, ran shi ya ce, kya yake gama, duk inda rayuwa ta kai ki ai haka zaki haƙura da ita, idan na mallake ki daidai samuna ai daidai ci marki, kuma hakan nan zaki haƙura da ita. Lokaci kawai nake jira, ba dai watanni ya rage miki ki kammala karatunki ba, kina gamawa zan yi miki sauyin rayuwa, amma fa daidai da samuna. Ya ajiye kamar yana mai gaya mata zahiri. Zahiri shan lemon yake, sai dai duk kurɓar da yake ya kasa shanye gilas ɗaya, duk ko da yadda yake jin lemon, shi kanshi ya rasa dalili, ga kishi kuma da yake ji. Ya dubi Salman ya ba ta umarni da ta kawo mishi ruwa zai sha. Miƙewa ta yi ta dawo riƙe da pure water guda biyu a cikin ɗan ƙaramin faranti ta ajiye mishi. Bajira komai ba ya ɗauki guda ya shanye, ya kuma ɗaukar ɗayan ya shanye, duk tana kallon shi. Bai sake bi ta kan lemukan ba, ko rabin kofi bai sha ba, yi mata umarni da ta kwashe lemukan. Bata ce mishi komai ba game da ƙin shan da ya yi, kamar yadda shi ma bai ce mata ba, ta kwashe duk wanda yadda ya lura bata so hakan ba. Salma zan koma, ga wannan. Ya kawo kuɗi kamar yadda ya saba bata duk sa'ilin da ya albashi, saboda ko za ta ɗanɓatar. Amsa ta yi tana godiya.
Ya ce, idan kuma kina buƙatar daɗi, to ki gaya min ko nawa kike buƙata. A ba komai, sun isa, na gode. A ban yadda ba, ki gaya min da yawan buƙatunki, a shirye nake da na ɗauke miki. Abin da ban yadda da shi ba, ban kuma aminta da shi ba, ɗora buƙatunki akan wani ɗan adam ɗin. Domin baki da hurumi da damar yin hakan. Ni na fi cancanta da wannan, ni na fi dacewa da ɗauki buƙatunki duk girmansu. Don haka ba na buƙatar ki dinga ɓoye min komai da ya shafi rayuwarki, ki dinga furta min komai na buƙatar ki ne yau da kullum, ko me shi kike son ci, ko kuma nawa ne kike buƙata wadda za ki karɓa a gurina. A shirye nake da na faranta miki akan komi ko menene shi. Don haka kada ki ji nauyin komi, ki gaya min a duk sanda buƙata hakan ta taso. Yanzu meye matsalarki, nawa kike buƙata na ƙara miki? 20,000. Bakin ta ya furta. Yayi mamaki sosai, san bai taɓa tunani ba, zahiri kuma bai nuna mata ba, sai dai ɗan shiru da yayi na shuɗewar mintuna kafin ya ce, to, shi kenan sun isa? Daga mishi kai ta yi alamar eh. Ya sanya hannun shi aljihu ya zaro kuɗi bai lissafa ba ya miƙa mata ya ce, lissafa ki ga nawa ne? 15,000 ne. To ki riƙe, gobe idan zan zo ko jibi sai na taho miki da cikon. To, da amsa mishi. Miƙewa yi domin tafiya, sai mishi rakiya har motar shi suka yi sallama. Bayan ta koma ciki tattara kuɗin baki ɗaya ta ta ɓoye saboda sam innata bata san yana bata wannan kuɗi ba duk wata, da tuni ta hana. Duk sun ɓoye mata komai, yadda ya lura tuntuni Salma ba ta so a bayyana, haka ya biye mata yake bata a ɓoye, kuma ya ƙarfafi gwiwata akan kada ta nuna mata, kawai ta ajiye domin batar wata, don haka take batar da su wajen cin daɗi ba tare da inna ta ta lura ba. Ita ce ko da yaushe a hanyar gidan abinci wajen ci da shan duk abin da ran take muradi ba tare da sanin innata ba, balle Dr. Suleiman da take ɓoye mishi dukkan abin da ya shafe ta. Duk da dai ba da nashi kuɗin kawai ta dogara ba, tana samun ninkin su ga Alhaji Kawu, wani manemin aurenta mai mata ambaliyar kuɗi da ciyar da ita daɗaɗen cima da ɗauke mata dukkan matsalolinta. Mai shagwaɓata da narkata da naira har ta kai ba ta jin kuɗi. Ba wani abin mamaki ba ne lokaci guda ta ci ₦5,000 matsayin dinner ko lunch nata da kayan kwaɗayi. Don haka ta sake sauyawa, kyawun halitta ta sake fitowa ‘yar kyakkyawar yarinya kamar India. To gidan abincin guri ne da Salma suke haɗuwa da ɓoyayyen saurayinta a duk sa'ilin da suka buƙaci ganin juna. Yau ma kamar mafi yawan lokutan da suka saba haɗuwa ƙarfe 3 na yamma, lokaci ne na Islamiyyar su, don haka take fakewa da makarantar a duk sa'ilin da suka buƙaci ganin juna sai ta wuce can, sai su yi taɗi, saboda wannan ita ce dama a gare su domin ba shi da ikon zuwa gidan kamar yadda bata ba shi izini ba, kuma ta shaida mishi komai dangane da ita har ma soyayyar da ke tsakaninta da Dr. Suleiman. Tsawon sa'a guda suna hira bayan sun ci sun sha daga irin cimar gidan abincin, ta nufi komawa gida, bai yi ƙasa a gwiwa ba kamar yadda ya saba ya ɗauko ta ‘yar ƙaramar jaka ya miƙa mata. Ta tabbatar kuɗi ne domin duk sa'ilin da suka haɗu rabuwarsu kenan, domin ba ta buƙatar komi a gurin shi face kuɗin, saboda alaƙar su ɓoyayya ce ba ta wani abu ba saɓanin kuɗin da zai iya zama barazana ga alaƙar su, musamman a ɓangaren Dr. Suleiman wanda ya ɗauki idanuwan shi ya zuba mata, don haka komi nasu ke gudana a cikin sirri. To an gama shirye-shiryen komi na tafiyar su kos ƙasar India har an tsayar da ranar tafiyar su kwas ɗin na watanni 6 ne. Ya farin ciki matuƙa da ya kasance haka domin ya zo mishi yadda ya so, munna shi guda ya zo daidai da lokacin kammala karatunta na secondary school, a yadda ya tsara da zarar ya dawo sai a sha biki. Tuntun ya so gutsura musu maganar tafiyar tashi, don haka yanzu ma bai ƙasa a gwiwa ba ya labarta wa mahaifiyar shi da ‘yan uwan shi, abokai da abokan arziki. Bayan shuɗewa kwanaki 5 tafiya ta kusanto, domin kuwa wayewar garin ranar jirgin su zai ɗaga zuwa ƙasar India. Duk yayi sallama da ‘yan uwa da abokan arziki.
A daren ranar ya kai musu ziyara domin kuma su yi sallama. Inna na ganin shi ta tare shi da alhinin tafiyar shi fuskarta saboda kawai shaƙuwa da ta yi da Dr. Suleiman ɗin tamkar ɗan cikinta. Sai dai a gefe guda kuma tana nuna murna ne da farin ciki da kuma sake ƙarfafa shi akan tafiyar da zai yi domin ci gaban shi ne. Salma ita ma tana tsaye sun sanya shi gaba, inna na ta kwarara mishi addu'ar fatan alheri da sa'a a duk halin da zai tsinci kanshi a ciki. Salma da Dr. Suleiman ɗin suna amshewa da amin. Bayan ta yi shiru da addu'ar ne ya dubi Salma ya ce, zo mu je, akwai wasu kaya da za mu shigo da su tun da yau ma na ga alamar ba mu da ‘yan kallo a gidan. Bin shi ta yi, tana biye da shi har cikin mota inda kayan suke. Duk suka shige da su, kayan abinci ne da na sha, kayan kwalliya da na amfanin yau da kullum. Inna godiya take ganin yawan adadin kayan har sai da ta zubar da hawaye, duk da dai ba wai yau bace rana ta farko da ta soma zubar mishi da hawaye ba. Kasance wata mace mai godiya da sanin alheri ta sha zubar da hawaye akan irin abubuwan alherin da yake musu. ₦50,000 ya baiwa Inna ya ce ta riƙe saboda ‘yan bukatun da za su taso musu, sannan ya mata bayani cewa duk wata ya wakilta Kabir kanin shi zai dinga turo mushi kuɗi yana kawo musu saboda bukatun yau da kullum. Nan ma Inna albarka ta dinga sanya mishi da godiya, duk Salma da Dakto suna amshewa da amin. Inna na komawa ɗaki suka shige falo. Ya dubi Salma ya ce, lokaci yayi, zan tafi Salma. Shiru ta yi tana duban shi. Kawai ta tsince ta cikin wani yanayi wanda ta kasa tantance shi lokaci guda. Tabbas da yadda za ta yi da ta hana tafiyar. Kin shiru, ya faɗi, sa'ilin da ya daidaito tunanin ta gare shi. Ta kalle shi, ita yake kallo, yana iya ganin damuwar ta ƙarara da tafiyar tashi kamar yadda ya lura zahiri ta canza da yanayi na damuwa. A karki da Musalma, ki kwantar da hankalinki, addu'a kawai zaki min ta sa'a da fatan Allah ya dawo da ni lafiya a sha biki. Daga na dawo ne ba jira, in ga ya zo daidai da lokacin kammala karatunki sai a yi komi a gama, domin ni ma na gagautu na zamo miki ango. Sun koyar da kanta ta yi, ya dare ya ce, bari na tafi, ga wannan. Sai kawo kuɗi ₦40,000 ya bata. Ta yi godiya, ya ce idan da matsala ga waya ko me ki sanar da ni, na wakilta Kabir akan duk bukatunku. To, da amsa mishi, daga bisani ya miƙe, ya mishi rakiya wata shi suka yi sallama. Washe gari da safe jirgin su ya tashi zuwa ƙasar India. To, tafiyar Dr. Suleiman za a iya cewa dama ce da Salma ta samu ta yin abin da ta ga dama a ɓangaren samarinta, domin ta kai yanzu har gida suke biyo ta. Sai dai ta kife Inna da cewar samarin ƙawayenta ne kan kawo mata ziyara, wasu lokutan har da ƙawayenta na makaranta suke haɗa baki domin cimma muradinta na kawo su gida. Ba komai ba ne ke sa ta ba su dama ba illa kwaɗayi da me za su zo, me za ta karɓa, me za su bata, musamman cima. Wannan ke jan hankalinta har ta zama bata da matsaya, ra'ayinta kuɗi kawai suke gabanta, musamman don magance mata matsalarta ta cima da hutu. Lokacin da Inna ta farga ta yi ƙoƙarin kulle alaƙarta da samarin, sai Salma ta nuna ita ba za ta yi musu wulaƙanci ba, domin mai son ka ya gama maka komai, za ta saurare su in har sun zo. Inna ta yi haƙuri, ba za ta taɓa yin wani abu ba domin zubar da mutuncin kanta ba. To dole Inna ta ƙyale ta dinga yadda take so, domin daga ƙarshe nunawa ta yi ba ta jin maganarta da yadda da shawarwarinta da nasihata. To dama duk wata magana da za ta gudana a tsakaninsu in har ba tana tafi da son zuciya ba ne, san ba ta karkata ga maganar balle ta amince. To dole Inna ta zuba mata ido take yadda take so, ita dai addu'a ta guda Allah ya saka da ta bata kunya wajen bawan Allah da ya maida su matsayin su na mutane ya riƙe su bisa amana da gaskiya. Addu'a ta ta biyu kuwa Allah ya kawo lokacin dawowar shi da gaggawa ta aurar da ita gare shi kowa ma ya huta. Tunda ta lura abin duniya ne ke ruɗarta har yake neman mantar da ita ɗimbin alheran Dr. Suleiman ga rayuwarsu, irin yadda ya tallafi al'amuransu da ɗawainiyarsu.
Ta yi shiru a cikin ɗaki, waya take da Alhaji Kawu. Inna ta shiga, bata fasa abin take ba, sai ma sake juyi da ta yi ta ci gaba da hirarta. Idan da sabo inna ta saba gani, yanzu waya na da kaso mai girma a lokutan rayuwarta, domin lokaci-lokaci a waya take. Idan ta yi mata faɗa wasu lokutan sautari sai ta ce ai Dr. Suleiman ne ya kira ta, saboda ta san shi kaɗai in nake yi wa uzuri kuma take so da ita kamar yadda ya nuna yana so. Ina takan yawaita tuna alƙawarin da ta ɗaukan mishi lokacin da ya bayyana sha'awar auren shiga Salma. Tana iya tunawa kacokam ta shaida mishi ta bashi aurenta, duk sanda ya kintsa ta bashi ita ya aure ta. Wannan lamari na so sa zuciyar Inna a duk sa'ilin da ta tuno, musamman idan ta duba yadda Salman ta zame mata yanzu, ba ta jin maganarta sai abin da take so take yi. Tsoronta ɗaya kada ta zo da saɓanin abin da ta alƙarwanta wa Dr. Suleiman. Don haka ma, ta daina zafafa mata, ta sauko da alaƙar da ke tsakaninsu zuwa ruwan sanyi, ta dinga janta a jiki wai ko hakan zai sa ta faranta mata wajen auren Dr. Suleiman. Sai dai, abinda innan ta gaza ganowa ta tare da ɗiyarta ta shine shin tana son Dr. Suleiman da gaskiya za ta aure shi, ko kawai tana biye musu ne kawai akwai wanda take hari. Sam ina ta gaza gano waɗannan abubuwan ga ɗiyar tata, sai dai matsaya guda da ta tsince ta a kai, ta san abun duniya, son rayuwar hutu da cimar attajiran mutane, tana lura da ɗiyar tata sosai, su ke jan ra'ayinta. Hatta kai ba kasafai take cin abincin inna ba, idan za ta ci ma sai ta kashe mishi kuɗi sama da ₦2,000 sannan za ta ɗan taɓa. Ta fi ganewa ta tafi guraren cin abincinta ta ci ko ta taho da shi. Wasu ranakun kuma a sha dabge duk na irin nau'in naman da take so, na kaza ne, naman ƙaramar dabba, naman saniya, na rago ne, akuya, ‘yan shila, tale-tale ne, da duk dai nau'ukan nama ko kifin da take so. Lemuka kuwa sai wanda take muradin sha, kullun damƙan suke cikin fridge da Dr. Suleiman ya saya musu. To sai dai a yanzu duk Alhaji Kawu ya ɗaure mata gindi, ya ɗaukar mata nauyin su, don haka take yin yadda take so, domin da zarar sun ƙare ta yi magana zai sake lodo mata, domin shi bai jin naira musamman a kanta. Ina tana zaune cikin ɗakin kusan mintuna 20, ita kuma tana yin waya. Har ta gama ta kashe wayar tana ɗakin zaune, sai dai bata ce mata ba, ita ma haka ta miƙe ta fice ta yi wanka ta ɗora kwalliya cikin atamfa sufa, atamfar ta amshe ta. Wani kaya ne ma za ta sanya bai karɓe ta ba, matsayinta na ‘yar kyakkyawar budurwa mai cikar halitta ko ina, ba inda ta samu ta waya, kamar dai ita ta yi kanta. Ta ɗauki tsadaddun turarukanta tana fesawa, sai wayarta ta yi ƙara alamar shigowar kira. Ta isa gare ta ta amsa, duk ina na dubanta bata ce mata ba, ita ma haka. Ta ci gaba da kintsawa. Bayan ta kammala shirinta tsaf ne ta nemi guri ta zauna. Shuɗewar wasu ‘yan daƙiƙu shi ya zo daidai da sallamar yaro a tsakar gida, shi kuma ya yi daidai da harbawar wayarta. Ina tana daga cikin ɗaki ta amsa sallamar, ita kuwa ƙoƙarin amsa wayar take, sai suka ji an ce wai ana sallama da Salma. Jan haka bai sa ta ki amsa wayar ba, duk da ta san mai kiran shi ne mai wayar. A gajarce ta amsa mishi, gani nan fitowa. Sai ta kashe wayar. Ta kalli ina ta ce, ina Alhaji Kawu ne ya zo. Ko kallon ina take bata yi ba, haka kuma bata ce mata komai ba. Ina yana magana, Alhaji Kawu ne ya zo, zan je. To me kike so na ce miki Salma, tunda haka kika zaɓa ai sai ki je. Bata ce komai ba, ta miƙe ta fice. Idanuwan shi a kanta, su biyu ta iske su, ta yi musu sallama, fuska ta ɗauke da murmushi, shi ma shi yake. Ta gaishe su, bayan sun gaisa ya ce, sai kika ga kira har biyu ho, na kagauta ne na sanya ki a idona, kuma matsalar network na kira bata shigo ba, kawai kuma bayan na aiko sai ta shigo. Ya gida, ya jin daɗi da hutu da komai. Yana gurinku. Wai ma na ki wayon.
Yanzu tsakaninmu da ke waye hutu ya fi ratsa shi, eh? Ga Alhaji Sa'id, aboki ne a gurina ko ma na ce amini, domin duk wani sirrika na ya sani, tare muka tashi har kuma yanzu muna tare. Bangaren kasuwancinmu, rayuwarmu da ma duk harkokinmu na yau da gobe suna gudana ne tare. Mun zamo dai tamkar 'yan biyu, 'yan biyun ma waɗanda tasu ta zo ɗaya. In kin ganni to lalle kam zaki gan shi. Na san zaki mamakin yadda nake ta zayyano miki matsayin shi a gare ni, amma ba a taɓa kawo miki shi ba sai yau, duk kuwa da irin daɗewar da muka yi tare. To gaskiya ba laifina ba ne, in don ta ni ne da tuni ya jima da ganinki. To gashi nan dai ya faɗi da bakin shi, kin san me ya ce? Ta girgiza kai. Kai, karfa kuma kai min ƙarya ina tsaye, me nace? A ban ce ba, shi yasa nace ka faɗi da kanka. Ga maciji ai ba a nuna ja. Kin ga Salma, ba fa wani abu nace ba, cewa nayi ba zan zo ba har sai magana ta yi ƙarfi an yi batun aure. Kin ga ai ba laifi ne ba, batun alheri ne ko? Daga mishi kai ta yi da murmushi. Ya ci gaba da magana. Duk da dai na ji ya ce min ai kun tsayar da magana akan sai kin kammala karatunki, kin kyamin cewa a kusa mu ɗauke ki. To amma ba ki ganin ko a ɗakin ki ai za ki iya kammala karatunki, zan bar ki ba sai lalle a gida ba. Yawa yawan ‘yan mata nawa ne suka kammala karatunsu a ɗakunansu? Ina ganin wannan ba matsala ba ce da za a sanya ta gaba ba, na zo ne mu tattauna domin ɗan uwan nawa ya ƙagautu ki zamo mata a gidan shi. Duk ya biya rikici ya ruɗa ni ya zama komi Salma, daga ina yake batunki ne, ina za shi batunki, me yake yi batunki, haka dai yake ta fama, kin gan shi nan. Ya ƙara maganar da duban shi. Murmushi yake kamar yadda ita ma yake makale da fuskarta. Ai na gaya mishi dalili, bai gaya maka ba. Menene dalilin? E, kila ya gaya mun, amma gaya mun da bakinki. Ba komai ba ne, kawai ra'ayina ne, na fi so na kammala karatu na tukun sai na ya aure, ba don komai ba sai don nauyin da ke hawa kan matar aure ba zan so ya hau kaina ba. Ina hanyar makaranta, zan so a ce ina guri ɗaya zaune zai fi kyau a tunanina. Eh, ba za a ce ba haka ba, hakan yayi, kina da gaskiya. Eh, mun bi, kowa ya bi, ai ba za mu ki abin da kike so ba, sarauniyar mata. Duk suka murmusa. Alhaji Sa'id ya sake kada baki ya ce, to idan na ji wannan na gamsu, to magana auren fa ya kamata a ce ta ratsa ta gaban iyaye su furta su ce sun bayar, domin muna buƙata, kuma ina ganin yin hakan ya fi ko? Wannan ba matsala ba ce, dama matsala guda Dr. Suleiman kuma baya ƙasan nan, don haka za mu iya tsara komai. To masu haro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri da gaba. Kamun nan nake cewa assalamu alaikum.